Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 9. Ƙarasa shigowa ta yi, ta yi hugging ɗin kowa, ta bashi peck a kumatu. Dan ta doshe inda Adnan ɗin yake don taimashi, tana kuma isowa ya juya ya haura sama. Wangala baki ta ta bishi da ido, sai kuma ta ƙaƙali murmushi ta juyo gunsu. Ta dubi Aliya ɗin ta ce, "Didi, ya Adnan is always at the same. Yana nan dai yanda yake. He is still arrogant." Murmushi Aliya ɗin ta ce, "Tell me, when did you arrive? Baki faɗa mana ba kuma kina hanya." Ta tura baki ta ce, "Oh, I'm not welcome here." Amir ne ya ce, "No, kawai dai da mun je mun ɗauko ki kuma da mun shirya miki komai." Dariya ta ce, "I just wanna surprise you guys. Shi ya sanya ma ban faɗa muku ba." Zama ta suka ci gaba da gaisawa. Jan hayaniya ya sa Granny ɗin fitowa turustai don ganin Azima da gudu, kuma Azima ɗin ta je ta yi hugging ɗin nata. Kiris ya rage ta kada ita, peck kuma ta bata a kumatu. Ta ce, "Granny, ya kike?" Baki sake suke tana kallon rashin kunyarta. Aliya ce ta yi saurin tasowa ta riƙe ta ta ce, "Come Zima, let me show you your room." Ta kai ta ɗakin nata bayan kuma ta yi wanka. Ta fito sanye da armless gown and mai duhu, ko ɗan kwali ma bata ɗaura ba. Granny ne ta taɓa bakinta, sam halayya Azima bata taɓa burge ta ba ko kaɗan, ko dan girman Turai ne, bata da bin al'ada daga kuma kayan sawa har ɗabi'u. Bai kamata tana irin shigan nan ba, kasancewar akwai maza kuma a gidan. Ga uwa uba raina talakawa, ga masifa da ji kai da jiji da kai, san bata san girma ba. Alma idan kuma idan ka fahimce ta ma tana da daɗin zama. Kujera ta ja za ta fara Adina, mami ma ta sauko a nan kuma suka gaisa da ita. Adnan ne kawai begun sai zuba take yi musu kamar kuma 'ya'yan kurna. Ta ce, "Fa fa ne ya ce na zo nan by next 7 month mom and dad za su dawo, so I have to stay with you guys kafin nan. And the most interesting shine I will start working as assistant ɗin ya Adnan ɗin," ji papa ɗin. Ta ƙarisa tana murmushi. Su duka suna murmushi ɗan arsa kuma mai magana. Can ta miƙe ta ce, "Bari in duba Choco," dama haka take kiran shi. Daga nan kuma na ga har now har yanzu bai sauko ba. Tana kaiwa nan kuma ta miƙe, babu wanda ya kula ta, dan sun san ma za ta dawo ne, ba wanda ya kula din, ba wanda ba mai kula ta ba ne shi. Tura ƙofar ta a hankali, yana kwance kan gadon yana aiki a laptop. Hugging nasa ta baya ta ya ture ta da sauri, ya tashi ya kuma zauna yana cewa, "Here, what is this? What is this? Are you out of your mind?" Hawaye ta fara ta ce, "Haba Choco, why are you treating me like that, like this? You dumping, you dumping rascal." Ya ce, "Why are you always like this? You know me too well. Well then, me yasa ya kike son jawo wa kanki? Sanin kanki ne I don't want to disturb. Ba na son kuma hayaniya." Ta ce, "I'm sorry." Ya ce, "That is okay. How was the trip?" Gyara zamanta ta yi ta ce, "Akwai stress." Ya ce, "Okay, you have to go get rest. By next 2 weeks za ki fara fita aiki. Papa ya gaya man komai." Ta ce, Baka so ne maka hira ne?" Ya ce, "Oh please, let me be. Can't you see I'm working?" Da sauri ta bashi peck a kumatunta tana kuma murmushi ta ce, "Good night, Choco." Ta fice da sauri. Wani uban tsaki ne ya ja goge kumatun shi da handkerchief. Next day kuma ƙarfe 6:45 na safe. Adina ce a gurguje, sauri sauri take shirin nata. Saye take cikin riga da skirt peach and white, sai touches na kuma navy blue. Ta sa hijabin ta har gwiwa, shi ma navy, da flat shoe shi ma haka. Ta rataye side bag ɗinta tana kuma fuskan nan tata as usual, ba make up. Ta fito ne dan a asibiti suka kwana, sai ƙarfe 6 ta baro ta wanka da breakfast za ta miƙa musu ta wuce, dan ma a ranar ne za a sallame su. Bayan ta miƙa musu ne 7 a.m. dot ta isa office ɗin, tana kuma ganin wasu suna shiga elevator, amma ita sai ta bi inda suka bi ta jiya. Ƙofar office ɗin ta buga, a kulle yake. Tsuka ta ja a ranta ta ce, "Bitch ɗin bai iso ba." Minti 30 da zuwan nata Ahala ne ya iso. Ya ganta ya tsaya yana san ya ganta ya tsaya, ya san kuma aikinta. Kai tsaye ya bata key ɗin, bata iya kuma buɗewa ba. Shi ya buɗe mata. Ta ce, "Oh, turawa turawa, ga GU transparent amma kuma baka ganin komai daga ƙasa. Ofis shi kaɗai a sama kamar mara gaskiya." Ahala ya ce, "Lafiya kina magana ke ɗaya?" Murmushi ta ce, "Babu."
Bayan ta gama kalle-kallen nata ne sannan ta fara da toilet, sannan ta shara. Abin goge-goge take nema ta rasa. Ta je ƙofa za ta buɗe, shi ma ya sako kai. Sai gwaram suka ci a tare suka ce, "Wash." Da sauri ta ɗago tana duban shi, ya rintsa ido, jakar hannunta ta karɓa. Gefen ta ya raba ya wuce. Tsayawa yana ƙare ofis ɗin kallo. Can kuma ya taɓa baki. A ranta ta ce, "Can maka." Ta ce, "Towel nake da nema, ban yi goge-goge ba." Bai kula ta ba, ya ɗauki landline na ofis ɗin, ana ɗauka ya ce, "Ka zo." Kallon shi ta tsaya yi, mutum ba sannu wai ka zo, kamar wani ubansa. Can wani zuciyan kuma ya ce, "Me naki?" Bayan ya gama ya ɗago. Ba a fi minti 3 ba sai ga Ahalan ya shigo. Ya gaishe shi, hannu kawai ya ɗaga masa, sannan ya ce, "Ka yi abin da na ce, ka yi abin da na ce." Ya ce, "Yes sir." Duban ta ya ce, "Follow him." Bayan sun fita, wani guri suka shiga dab da ofis ɗin Adnan ɗin, wanda kafin kowa ma ya shigo sai ta gan shi. Wow, dan gun ya haɗu. Ahlan ya dube ta ya ce, "This is your office." Baki ta buɗe tana kallon shi. Murmushi ya mata ya ce, "You are now Sir Adnan new secretary." Da mamaki take kallon Ahlan ɗin. Ganin haka ya ce ta zauna. Nan ya mata bayanin kan aikin nata, sannan ya ce mata, "You are lucky, dan kowa ya zo nan baya da good 2 weeks yake tafiya, so you have to be very careful saboda boss baya son, kin gane dai." Daga kanta kawai ta yi. Minti 40 da suka wuce, Adina sai taɓe-taɓenta take yi a system. Ta ji telefon na gabanta na ƙara, ɗagawa ta, bata yi magana ba kauta. Daga nan daga can ya ce ta kawo mishi kofi. Zaro idanu ta yi tana kallo. Kofi ina ta san kuma za ta samu a nan? Kusan tazarar minti 2 Ala ya faɗo mata rai, gashi bata san ofis nashi ba. Kamar ya sani sai gashi da basket a hannun shi. Da sauri ta miƙe ta tare shi, ta faɗa mashi. Miƙa mata yayi, ya ce, "Gashi, it is boss breakfast." Yana miƙa mata ya juya don ya san ƙarshen ta sai ta yi tambaya. Rike da basket ɗin ta shiga ofis ɗin, yana kuma duba fayil ɗin da ke gaban shi. Ajiye mashi ta yi ta juya, har ta kai bakin ƙofa ta ji ya ce, "Wait." Cak ta tsaya, sannan ta juyo. Yana kan abin da yake ya ce, "What is your job?" Sarai ta gane me yake nufi. Ta faske ne ta ce, "I don't understand." Dagowa ya dube ta da oily eyes nasa. A ransa ya ce ya kamata ya fara hukunta ta tun yanzu. Bai ce mata komai ba, ya mai da hankalinsa kan aiki. Ita kuwa da ta gaji da tsayuwa ta nufa inda kuma abincin yake, tana cewa iya yi mutum ba zai karya a gida ba sai an biyo shi da shi. Wai shi matar shin ma tana da aiki, tana da aiki kenan. Ta buɗe food flask din, sai ta buɗe food flask ɗin, chapati, sai kuma lime pepper apple ne da kuma keema sauce. Ta haɓa baki ta, duk Indian dishes ne, sannan kuma masala chai. Kai masu sauraro, sai kun yi haƙuri saboda ba Indiya ce dai, komai da Indiyanci take faɗin shi. Ashe abin take nufi kofi shine masala ɗin. Don haka zuba masa ta cakuɗa abinta, sannan kuma ta zuba kofi ɗin a kan desk ɗin ta ɗaura masa. Bata ce masa komai ba kuma har ta kai ƙofa ya sake dawo da ita. Babu yadda ta iya, ta dawo ta tsaya. Ta kai minti 5 a tsaye bai ko kalle ta ba. Bisani kuma ya ɗago ya ce mata, "Ban ce miki ina jin yunwa ba?" Ranta ya so mu ɓaci, amma kuma ta danne ta. Ya ɗauki mug ɗin kofi ɗin ya ce, "Oya, zo ki ɗauka, an kuma kar ki ce za ki mayar, zauna a nan ki cinye tas." Baki buɗe take kallon shi, rabon da ta ci irin wannan abincin tun bata da wayo. Ta ina za ta fara? Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, ko a jikin shi ma, hankalin shi kuma na kan iPad nashi. Fuskar tausayi ta yi ta ce, "What is this? I can't." Ya katse ta ya da kuma a deal ɗin namu ba musu, remember? So ki yi abin da na ce. Kamar za ta yi kuka ta ɗauki abincin za ta yi waje, ya ce, "Dawo ki ci a nan." Zama ta hau turawa tana rufe ido, yana kallon ta. Da ƙyar da ƙyar ta iya dai cin rabi za ta ajiye, ce mata ta ci gaba. Haka da ƙyar ta cinye sa. A ranta tana mishi Allah ya isa. A tattarawa ta ta fice da shi, aka ba direba ya mayar. Na tana nan a zaune minti 5 ya sake kiranta kuma. Ba wani abin kirki ba ne ba, miƙa mata file ne yayi gashi a miƙa mata files ne gashi a gansa, amma kuma Sai ta duba ta basa, ita kuma ta ƙi nuna, ranta ma ya ɓaci, so take yi ta ƙure shi. Gashi duk wanda zai zo gun shi ta sanar mishi, wani ma ya ce wai ya shigo, wannan kuwa ya ce ya tafi. Wanda suka shigan kuwa su yi ta magana, amsarsa ɗaya yake bayarwa. Wannan wani irin mutum ne wai mai shegen girman kai ga rashin magana? Idan ya cako maka magana ɗaya zai sa bakinka ne ya mutu. Sannan he's very sincere, nan take kuma zai faɗa maka gaskiya, sai dai ka mutu kwata-kwata. Baya son hayaniya. Ita dai nata ido wannan shi ma a nashi ɓangaren so yake ya musguna mata, amma kuma bai ga alamar za ta karaya ba, ransa ne a ɓace. A ranar kam ta wahala tana Allah Allah biyu yayi, duk da suna waya da kuma Afiya su ji meye ke gudana. A yanzu bayan dawowarsa ne daga sallah, zaune yake ya kwantar da kansa kan kujera, idanunsa a limshe kamar mai bacci, amma kuma a zahiri idanunsa biyu. Yana tunanin a ina 'yar ƙauye irinta ta iya Hindi, dan mamaki ma ya take bashi, ko dai ta yi rayuwa can ne? To inda gaske ne ya bata ya bata iya cin abincin ba. Can kuma ya taɓa bakinsa ya ce, "Anyway, that is not my problem. You brought her here just to pay for her, okay, just to pay for her mistakes for messing up with you." Ita kuwa tana tattara masa kayayyakinsa ne. Yanzu nan ma haka ne wayar ce ta fara ƙara. Kallonsa ta yi kamar kuma mai baccin gaske, har za ta danna ta ji kuma cikin husky voice nasa ya ce, "If you dare pick it, I will break the phone." Kallonsa ta yana nan yadda da yake kamar ba shi ba ya yi magana. Yanzu ba ta ya ci gaba, "No more answering call during working hours, got it?" "Yes," ta ce. Allah Allah take biyu yayi ta samu ta fito, shi ko ya lura da hakan. Aiki sai ya ci gaba da yi, ita kuwa har za ta fice sai ga Alan ya shigo. Ya ce akwai abubuwan da ya kamata a gyara, like air conditioner da na reception ya ɓaci. Sannan ya ce, "Explain that to her, she can make all the arrangement." Adina kuwa kallo ta bishi da shi, me yake nufi ita za ta tafi yanzu? Alan ya ce, "Mu je." Har ma sun kai kuma ƙofa ya ce, "Reschedule all my meetings." A haka dai Adina ta sha wahala ranar, tana ta kumbura bakinta har ta kai ƙarfe 3:30 na maraice. Ofis ɗin ta dawo ta faɗa mishi ta gama, shi ma lokacin yake shirin tafiya gida. Ita ta haɗa mishi kayan nashi, sannan kuma ta ɗauki briefcase ɗin shi. Babu wanda ya kula wani, sai bin shi take yi har mota, direba ya karɓa, sannan ta juya. Bakin titi ta nufa don neman abin hawa. Duk bakin ciki ya cika ta, tana ganin lokacin da motar ta zo ta wuce ta ta ja tsaki. Sannan ta kira Afiya, tana zuwa already an sallame su. Hamdala ta yi, sannan kuma ta nufi gida. A gajiye ta dawo gida, jikinta babu ƙwari. Da sauri Afiya ɗin ta bawa Adina labarin irin taimakon da Dr. Amir ya masu. Ta ji daɗi sosai duk da bata taɓa ganin sa ba. Afiya da Anta Asiya suka tambaye ta gun aiki, ta ce lafiya lau, ba wata matsala. Komai ta faɗa musu matsayin da aka bata. Duk suka yi murna ba tare da ɓata lokaci ba. Anta Asiya ta ce a kuɗin hannunta ta je ta yi registration na JAMB da kuma SSCE. Bayan sun yi sallar la'asar ne suka fita ita da Afiya. A ɓangaren Adnan kuwa, bayan komawarsa gida ya sallama ya shiga falon Granny ne kawai. Gaishe ta ya ta amsa, tana kuma takalo faɗansa. Sare ya ki kula ta, bai ga kuma ɗuriyar 'yan gidan ba da didi ɗinsa. Ya buɗe baki kenan zai yi tambaya sai ga Azima ta fito daga kicin riƙe da cup. Oyoyo ta zo ta masa, ya kuma kauce. Granny kam miƙewa ta yi ɗakinta don ba za ta iya ganin irin wannan rashin kunyar ba. Harara ya zabga mata, ita kuwa ta ta fuska ta ce, "Why Choco?" Bai kula ta ba, ya haura sama. Bin shi ta tana kuma ba shi haƙuri. Sai da ya zo ƙofa ne ya juyo ce mata, "Na ji, but don't ever repeat that again." Jinjina kai ta yi a ranta ya ce, "I will do anything for you, ya Adnan, ko menene, if that make him love me." Ƙarar rufe ƙofar ne ya dawo da ita. Komawa ce ta zauna a falo tana tunani. Bayan ya fito ne daga wanka ya yi sallah, ya san da didinsa nan da nan ne da yanzu nan ta ya san da didinsa na nan da nan da yanzu nan ta kira sa. Ya ci abinci ora za ta kawo masa ma. Wayar sai ya ɗauka ya shiga dialing number ta. Bugu ɗaya ta ɗaga daga can gefe ta ce, "Bai, ya aka ne?"
Ya ce, "Kina ina ne? Na dawo ban ganki ba." Daga can ne ta ce, "Oh sorry Choti, mun fita ne tare da Ayyan da kuma Amisha. Mun je kai ta registration na JAMB. Na san yanzu baka ci komai ba, abincinka na dining kuma maza ka ci don na san ka." Ya ce, "Okay, bye." Sannan ya kashe. Gado ne ya kwanta ya lumshe idanunsa. Adina ce ta faɗo masa a rai, taurin kai da kuma tsaurin ido na yarinyar nan yake ba su mamaki. Amma ai jikinta bai nuna ta tashi a wahala ba daga amma me yasa take neman kuɗi kuma at this age of her? Kawar da tunanin yayi, sannan kuma ya miƙe don zuwa cin abincin. Adina kuwa sun isa gun akwai mutane kaɗan, dole ne su jira. Kujera suka samu suka zauna suna jiran layi ya iso kansu. Wani ne ya zo wucewa mistakenly ya taka ta. Wash ta ce. Juyowa ya kuma ya kalle ta, sai kuma ya juya ya tafi waje. Kutuman furta cikin zafin nama kuma ta bi shi. A fiye ɗin na kiranta amma ina, ita burinta ta isko shi. Har yayi nisa ta sha gaban shi. Cikin ɓacin rai ta ce, "Kai, baka da ido ne malam, ko kuma rashin tunanin ne ya sa ka taka ni, sannan ka kalle ni kuma ka basar?" Kallanta ya a tsanake ya ce, "Ke, karki yadda ki ɗaga min murya a nan gurin. An kaɗa an gaya maki in ke baki san haƙuri ba shikenan." Ta ce, "Ban san shi ba. In ubanka ne yake sayarwa sai ka siyo mini." Daga hannu yayi zai mare ta, aka riƙe hannun nasa. Da mamaki suka juya suna kallon wanda ya riƙe Ayan ne, ba shakka ta gane shi. Gefen shi kuwa wata ce mai kama da boss ɗinta. Nan ta tuna ta ita ce a Bantuku, sannan kuma hotonta ne a ofis ɗin Adnan. Ayan ya ce, "Amma baka da kunya, kamata kai mata laifi amma kuma kake neman zaginta." Naushi zai kai masa, Aliya ta yi saurin riƙe shi ta ce, "Ƙyale shi bros, kada kuma ka zai gamu da daidai da shi ne." Saka shi Ayan ya yi da kuma sauri ya bar gurin. Ta dubi Ayan ɗin da Aliya ta ce, "Thanks." Ayan ya ce, "Ba komai Adina, right?" Daga kai ta yi don ita ta mamanta da sunan shi. Murmushi ya mata ya ce, "Amma me kike yi a nan?" Za ta yi magana sai ga Afiya ta iso. Rai a ɓace ta ce, "Sannun ku." Ta ja hannun Adina ɗin gefe ta ce, "Me haka?" Adina ta ce, "Me? I don't understand, sis. He matching me and kuma how will I just let him go free?" Afiya ta ce, You promised me, remember? Kin manta kin ce mani, kai indiyanci ne aka dai. Kin ce mani men tumhare dil kabhi nahi ta dinga." Ta ce, "Mujhe okay, I can remember." Murya Aliya ne suka ji ta ce, "Hey, at fault, don't blame her." Kallanta suka yi duka, murmushi ta musu ta ce, "I heard you guys spoke in Hindi." Adina ta ce, "Yeah." Ta ce, "Mera naam Aliya hai. My name is Aliya." Ayan ne ya iso gun ya ce, "Didi, wannan friend ɗina ce da na taɓa baku labari." Murya Amisha suka ji tana cewa, "Oh Adina, she is cute, bros." Aliya ce ta ce, "To uwar baki, wa ya kasa da ke?" Dariya suka su dukansu. Adina ta ce, "Bari na shiga ciki kar a na zo a kaina. Ok, bari na shiga ciki don kar a so kaina." Amisha ta ce, "Allah ya sa a tura mu center ɗaya, friend." Murmushi ta kawai. Aliya ta ce, "Will wait for you guys so that we can drop you off." Afiya ce ta ce, "No, I don't worry, we can take a ride back home. Kar mu bata muku lokaci." Amisha ta ce, "La, ita ma tana Hindi." Aliya ta ce, "Okay, can I have your number?" Afiya ta bata, sannan kuma Aliya din ta ce, "Sister ki ta burge ni kuma she smile a lot and she is also courageous." Ayan kam sai murmushi ba gaira ba dalili yake yi. Amishi na kallon shi tana kuma dariya. Haka suka rabu kamar sun jima da sanin junansu. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike maku fatan alkhairi a koda yaushe. Amma kuma ina dai mai baku haƙuri saboda ina fama da mura. Numfashi na yana ɗan yin season, shi yasa karatun yau kuka ji shi wani iri. Bisalam.